Assalamu alaikum. Ya ce tambaya guda biyu. Na farko, idan mutum ya rasu menene ya kamata a yi masa ko a fara yi masa a mataki na farko? To abubuwan da ya kamata a yi wa mamaci wanda suna daga cikin haƙƙoƙinsa bayan an ba shi haƙƙi, wato na kafin rasuwa, na kula da yanayin inda yake, tsaftatuwan inda yake kwance, da kuma inda wanda yake kusa da shi an laƙana masa wannan kalma, ana son a gaggauta gyara shi. Gyara shi shine na farko dai kar a bar shi a buɗe tukunna, a runtse masa ido. In aka runtse mai ido, kafin a kimtsa yadda za a mai wanka, to a lulluɓe shi, kar a bar shi a buɗe a wangale haka. Don haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bayan nan sai a yi sauri kuma sai a yi ƙoƙarin shirya yadda za a yi masa wanka. Kafin haka kuma a sama mai likkafani da kuɗinsa in yana da kuɗi, in wani ya ɗauka duk wannan babu laifi, amma dai duk a cikin kuɗinsa ne suka ce haƙƙin yi masa likkafani yake. Yawwa, in kuma wani ya ɗauka wannan ba matsala ba ce. To a mai likkafani kuma cikakke mai kyau, aƙalla shi namiji a mai guda uku ko mayafai guda uku, haka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zuwa biyar, in mace ce a yi mata biyar. Ko to wannan haƙƙi na a kimtsa shi a gyara shi, waɗannan su ne haƙƙoƙinsa na farko. Sannan sai a yi ƙoƙarin kuma a kai shi makabarta. To waɗannan su ne abubuwa ko matakai da ake bi. Yawwa, bayan nan kuma kaga sai a dawo a yi duba wa yake bi bashi, wa ake bin sa, nan ma ya gaggawan biya masa basukan. Sannan a yi maganan wani wasici ya kafin a yi maganan gado. Wannan su ne a dunkule kenan, mun fahimta ba tare da tafsirin nan. Yawwa, sannan sai mataki na biyu ce idan aka gama shirya gawa ko mamaci, kafin a fita da ita akan gayyato da ƴaƴa da wai a ce a zo a mai ban kwana. Shin wannan yana da asali? Gaskiya ban sani ba. To don iya abin da na sani, ban san dalilin da ya ce wai ana haka ba ko wanda ya hana ba. A dai gani na ni kan ban taɓa jin wani ya ce akwai ba. To baran ce ma bidi'a ba ne kai tsaye, tunda watakila ilimi na bai kai ba, wallahu a'lam, amma dai ban sani ba, don ban da dalilin ce ma eh ya halatta. Illa iyaka yana da kyau a wurin sashi kabari wannan a samu makusantansa, wannan ya tabbata a sunna, saboda su ma su ɗauki izina ko a ce misali ƴaƴansa ne yau suna ganin suna sa babansu a rami, ya isa wazi ko bai isa ba? A ce kai uba ne, a ce gashi kana sa ɗanka rami da hannunka, ya ishe ka wazi ko bai isa ba? Ko mahaifiya ko ɗan uwanka ko wani abokinka na ƙud da ƙud, a ce wane ne fi kusa da shi, a zo ka sa shi a rami saboda ka ɗau izina ka wa'azantu, ka tuna cewa inda kai ne yanzu ake sawa, shin wani guzuri ne kake tare da shi da za ka kuɓuta a wannan rami? Wallahu a'lam. Tambaya mai ma'ana ko ya ce hadisin da aka kawo da muka karanta na ƙarshe ƙarshe, an zo ta kawo kanta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta yi zina ɗin, ba a bayyana matan aure ce ko ba matan aure ba ce. Shin haddin zinan macen aure da na mara aure duk ɗaya ne? Tambayansa kenan ko? Zahiri ba ɗaya ba ne. Haddin zinan macen da ba ta da aure da namiji ko saurayin da bai taɓa aure ba, ba jefewa ba ne, bulala ɗari ɗari ake musu. Kamar yadda Allah ya faɗi, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan shine hukuncin su, bulala ɗari ɗari in ba su taɓa aure ba. Wannan mata mata ce mai aure. Akwai hadisin da ya bayyana da ta zo ɗin an haɗa ta da wani sahabi ya je ya bincika tana da miji, tabbas an je an tabbatar da mijinta, kuma ita kanta ya ta zo ta ce na zina ne, tana da aure ma'ana. Mafhum? Yawwa, ta taɓa aure ko tana da aure ma'ana, shine zai sa a jefe mace. Macen da bata taɓa aure ba ba a jefe ta in ta zina. Me ake mata? Bulala 100. Haka saurayi, haka namijin da bai taɓa aure ba bulala 100 ake mishi. In ko ya taɓa aure to shi ma jefe shi za a yi in an kama shi ya yi zina. Mafhum? Allah. To wannan yana nufin idan kana misali yanzu yadda jama'a suke, abu ya ruɗe, ba ka je liman sautin sa yanke kwata-kwata, ba ku sanar da yadda za ka yi, ya za ka yi? Sai ka ƙarisa sallanka ko? Ƙarisa sallanka za ka yi. Ya ce to ka kusan ƙarisawa sai ka ji liman ya kusan sallame, kai kuma baka iso ba. Eh, sai ka ƙaraso da kaurin kanka, sai ka ƙarisa abun da baka yi ba, Sai ka je ka sallame, shikenan magana ta ƙare. Hukuncin duk ɗaya ne, babu bambanci a cikin yanzu. A ba sujjada, ai kana bin liman ne dama can. Yawwa, sannan in kita'i da ya samu tsakanin ku shine rashin jiyarwa da ya faru. Amma yanzu za ka galibi ma ko da wuta ɗauke ana samun zakaru aiko ladanai ana ba da sauti, ana jiyarwa. To wannan yana taimakawa kaga ana tafiya bai ɗaya. Wallahu a'lam. Amma dai in ya ƙare, in ya faru yadda ka faɗa, ƙarisawa ɗin za ka yi. Yawa, ƙarisawa za ka, tunda kai ba za ka ce ai ya sallame za ka bar abin da ya rage ka je ka same shi ka sallame ba, a'a. Za ka ƙaraso abin da ya rage maka sai ka zo ka zauna kai tiya sai ka sallame kai ma, shikenan. Magana ta ƙare, babu adi akai, ba wani abu da ba. Wallahu a'lam. Na'am. Malamai suka ce kar ka ce la ilaha illallah, don a lokacin ya tabbata shaidan yakan zo in mutum ya kusan mutuwa yana gargara, zai zo ya ta sama wasu wasi, zai zo in an ce ka faɗan sai ya ce kar ka faɗa, ko ya hana mamacin, ya hana shi cikawa da kalmar la ilaha illallah. Da Allah bara kar ka ce masa ya ce, yawa ka ke maimaita kalmar. Shi yasa malamai suka ce in kuka ji yayi fikin ya maimaita ta, to a daina surutu a wurin, ai shiru, kar a faɗi wata kalma kuma ya cafke. Ka fahimta? In kun ji Allah ya taimaka ya kama wannan kalmar ta la ilaha illallah ya faɗe ta, to ai shiru kuma a daina surutu kowane iri a wurin, a bari Allah bashi in Allah ya taimaka sai ya tafi da wannan kalmar, magana ya kare. Kar a samu akasi a zo ana faɗin wata kalma, kai zai ɗauko waye waye, sai a ji yana ɗauko waye waye, sai ransa ya fita. Mun fahimta? Saboda a lokacin shi control ɗin abun nan ɗinsa ake yi, don zai iya kama duk abun da ya ji. In akwai imanin kalmar shahada sai ya kama ta sai ya yi ta, shikenan magana ta ƙare. Allah ya dace da mu. Na alaikum salam. Ya ce hukuncin wanda aka haife shi ta hanyar zina, ya ji mutane da yawa suna cewa bare yi limanci ba. Eh, malamai musamman malikiya sun karhanta yin limancin ɗan zina. Dalili kuwa musamman a inda aka san shi ɗin ɗan zina ne. Mun fahimta? Saboda shi liman ba a son ake aibata limamin, don kuka naɗa shi a matsayin limami ratibi ne, nan ma a matsayin liman ratibi ne ba a so. Amma don wani lokaci kawai ya zo ya jagorance ku kowace sallah, wannan ya halatta. Amma ku naɗa shi matsayin liman ratibi na kullum, sanannen limamin anguwar, suka ce makaruhi ne, saboda shi wannan aibu aibu ne da za a yi ta cewa in abu ya taso wani wawa zai iya muku wauta ce kai ya bar su da Allah limamin su ma dan zina, ina abun zai kaga matsala ta faru, ko kuma ƙarshe abun sai ya zama abun ishara da nuni. To saboda haka suka karhanta ya zama limami ratibi, ba don limancinsa bai inganta ba. Mun fahimta? Ba don limancinsa bai inganta ba, sai don tsare shi ofishi din na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimta? Da aibatawa, don aibatawa din shi wanda ya aibata ya shiga uku, ya fada cikin fitina. A ce kana ayyara mutum da wannan kalma alhali limami ne, kaga wannan ba ƙaramin fitina ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne a al'umma. To wannan shi yasa suka karhanta a ce limami ratibi kuma dan zina ne, musamman a inda aka san shi da wannan aibu. Allah ya sauwaka. Amma inda ya zo kawai ba a san waye shi ba, lafiyar salau, shi limancin sa ya inganta, ya halatta, muddin ya san sallah, ya san waye, ya san hukunce hukuncin sallah, magana ta kare. Yana da ilimin sallah, addini, shikenan magana ta kare. Wallahu a'lam. Yace an akwai hadisin da yake nuna in za a yi haddi musamman na bulala, manzala shi kar a daki fiska, ko kar a daki fiska, kuma kar a daki al'auran, kar a daki kan cikin mutum, musamman saitin al'auransa, saboda wurare ne wanda ba a amintuwa da cewa za a iya mutuwa. Waɗancan a gefen bulala ne, don ai bulala ba a yin su da niyan a mutu, ba a yin su da niyan me a kashe mutum. Da haddin mazinaci, da haddin ƙazafi, duk ba a yi wa mutum don a kashe shi, da haddin mashayin giya da sauransu, ana yi ne don horo. Mun fahimta? To amma shi jefewa, shi dama za a jefe ne a shaikhu wa shekhatu farjumuhuma battan jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Abinda ayan da ta aka share ta kenan, nasikha, wanda da akwai ta a rubuce, sahabbai da yawa sun karanta ta, suka ce a Qur'ani da suna karanta ta, daga ba Allah aka share ta, da akwai ta. Ma'ana tsoho ana nufin wanda ya taba aure, da tsohuwa ana nufin wacce ta taba aure, in aka kama sun yi zina a jefe su battan har su mutu, ma'ana a jefe su har mutuwa. To yanzu suna mutuwa ne, dama can an ce in za a yi duka na haddi ko na horo kar a daki fiska, kar a daki ciki zuwa ƙasan al'aura, saboda wurin da za a iya kashe mutum in aka yi wasa, saboda kar a kashe shi ne. Amma yanzu jifa kuma dama kisa ne.
Inda misali dutsen zai zo ya taɓa wani wurin ya mutu da wuri ma fi mai sauƙi shi aiko. Eh, shi yasa shi ba a killace a wurin jifa ba a ce banda kaza, banda kai, banda kaza, banda kaza ba. Kuma aka ce ai duk gangan jikin komi. Manzon Allah ya ce al'ainani tazniyan, idanu biyu suna zina, zina wa zinahuma an nazar. Manzon Allah ya ce kunnuwa suna zina, zinan su saurare. Manzon Allah ya ce abun nan kafa na zina, zinan sa ya taka ya je, hannu na zina, kaga ba inda baya zina. Mun fahimta? Ba inda baya zina, hatta fatan jiki din. Shi yasa Allah ce ran tashin kiyama al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. To waɗannan gaban gaba ɗaya tunda sun yi laifin a nan ba a killace ba, duk sai a jefe kawai mutum ya mutu shikenan. Dama shi maganan a mutu ne har a mutu. Wallahu. To tambayan ƙarshe ko? Da kar a mai musula, kar a mai musula, kar a jefe shi da wasu makamai da za su faffa, za su ɓaɓɓalla mai gaɓɓai da sauransu. Da duwatsu ake yi, duwatsu kuma tsaka-tsaki. Mun fahimta? Duwatsu tsaka-tsaki da su za a mai wannan jefewa tsaka-tsaki, ba ƙananu da za ka dake shi bireji zafi ba, ba kuma wani ƙato wanda zai je a take ƙurmushe kansa ko ya ƙulmar masa da wani ɓangare ba. Mun fahimta? Eh. Wato akwai ikon Allah a wurin jifanan da kuke gani, an fara jefan mutum bai daɗewa can fa zai mutu, tsabin bugun zuciya, zuciyarsa za ta buga. Ko ku gane hikimar Allah ba? In aka fara jifan nan wani dutse ƙarami sanadinsa watakila ya daki nan ko ya daki wani wuri, bugun zuciyarsa zai sa ya san yanzu mutuwa zai sai ya mutu, ku ba ku sani ba. Mun gane wannan magana? Almuhim Allah ya tsarkaku daga bala'in lahira. Mun fahimta, tunda an tsayar mai da haddin duniya, haddin dokan Allah a duniya, ya tsarkaku daga wannan. Da haka za a jefe shi ne da dutsen da zai ji zafinsa kuma zai iya shiga raɗaɗin ya shiga jikinsa, ba wanda kuma zai kurma mai ko ya ɓalla mai gaba ba, ba kuma za a amfani da ƙarfe wanda zai sare mai gaba ko ya bar sara-sara a jikinsa ba, don bai tabbata ana yi da sara ba, da takuba ba, da ƙarafu ba, da makamai ba, da duwatsu ake yi. Wallahu a'lam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kai, kuskure Allah ya gafarta mana ya yafe mana. Dukkanin bukatunmu na alkhairi muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana. Matsaloli duk da muke fama da su muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana su. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.